Tashar Kundin Shahara.
Sanya sarƙa a ƙafa da wasu mata ke yi ɗabi'a ce da yanzu take ƙara samun karɓuwa a tsakankanin matan. Mutane da dama suna fassara wannan ɗabi'a ta sanya sarƙa a ƙafa da cewa bata dace da matan arziki ba, domin ko matan da suke aikata lesbian su ne kaɗai suke sakawa, wato matan da ke neman mata 'yan uwansu, wa iyazu billah. Sai dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Young Ustaz domin ku ji shi ma tashi fahimtar akan wannan magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In uwa, da fatan kowa na lafiya. Da Allah, lecture da mata suke sawa a kafa a gurguje da hujin kunne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko ma guda nawa ne, da hujin hanci ba haramun ba ne a addini. Dan Allah mu daina wannan zaton na banza da wofi da kaga yarinya da ɗayan wa'annan ka ce haramun ne ko karuwa ce. Gaskiya ba haramun ba ne. Abin da ke faruwa shine abu ne da aka san su, mu mun san su cewa ɗabi'u ne na karuwai ne. Amma ba shi ke nuna haramun ba ne ko ba haramun ba ne. Saboda iyayenmu na da ba sa irin kwalliya da yawa haka karuwai suke yi saboda su ja hankalin maza. To yanzu zamani ya canza, kowa ma kwalliya yake yi. Abin da na sani shine ko da lecture ko ba lecture, kafanki ba bai halasta wanda ba muharramin ki ya gani ba. To ina wani zai san kin sa lecture? Kunnen ki ina wani zai san kin sa? Hujin hanci ne ma za a gani, kuma dama hujin hancin ma abu ne da marasa yayi kama da marasa kunya, shi sa wasu malamai ma ke inkarin shi saboda yayi kala tsiwa, saboda fuska ita ce nan dan adam ke fara tinkara. As of me, ni a gani na mata, tunda society mu ya tsangwama abin nan, because duk maganar nan da nake ba lalle kowa ya yadda cewa ba haramun ba ne, ba haramun ba ne, saboda mun taso da wannan abin a ranmu. We don't know how long it will take us kafin mutane su gane su yadda a zuciyarsu cewa ba haramun ba ne, amma maganar gaskiya ba haramun ba ne. Kar ka je daga kaga wata yarinya da lecture ka ce mata karuwa. Kar ka je daga kaga wata yarinya da hujin hanci ka ce mata karuwa. Kar ka je daga kaga wata yarinya da huje-hujen kunne guda kaza ka ce mata karuwa. A'a, kar kai wannan gangancin, Allah kaɗai ya sani. Wallahi wasu na yi ne out of passion. Ni yanzu namiji ne, amma wallahi ina son lecture, matata dole za ta samu. In kina so za ki huda kunne, ni zan bari a gidana. I can't force you, ba zan iya forcing ɗinki ba saboda wannan sai kin huda jikinki, amma in dai kina so zan baki. Ni na hanci ne ma I don't like it. That's personally ni as mutum. So amma ba haramun ba ne, muhallin shahid, ba haramun ba ne. So mata, abin da nake gani, tunda abin nan ya zo society baya so, gara ki rufa ma kanki asiri, ki sa a gidanku, ki kiyaye waje. Allah kaɗai ya sani, wasu na nan dama neman jiran ka suke da bala'i. Nema jira suke suka kai wani abu su yi black painting ɗinka. A unguwarku za a zo a nemi shaida a wurinki in baki sani ba. Ki bari ki aure sai ki je ki samu mijinki. In Allah ya azurta ki da miji iri na, duk abin da wata karuwa take a waje da bai saba ma addini ba, ki zo ki a gidana. Kuma there are people like me that they have that kind of belief and perception, ko zan ce. So dan Allah ku daina, ku rufa ma kanku asiri. Da aje a lalata miki suna saboda menene? Duk abin da aka danganta aka ce mutane kala kaza suke yi, in abin ba na arziki ba ne, kai dan arziki zaka so ka barranta kanka da wannan abin. In abin arziki ne ku dole kai kuɗin ka haɗa kanka da shi. Tunda aka yi black painting abin nan karuwa ce kaza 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 ce, sai ka kiyaye mutane. Mutane dama neman ka suke da shati. Ni a gani na kenan, amma magana haramci ba haramun ba ne. Muhallin shahid kenan, ba haramun ba ne. Da Allah mutanen mu a kiyaye, ka kiyaye faɗin bakinka akan abin da baka da shaida akai. Gara ki kiyaye. Ku kuma matsan matan ma matsalar ku yawanci dama kuna sawa ne don ku je ku ja attraction din kuma ku ja hankalin mutanen. Kuma in duk wannan take wallahi haramun ne. Kin sa dan ki bayyana wata kwalliya take ko wani abu ki fita dan ki je waje wani ya gani ya sha'awa ki, wallahi wannan haramun ne, ke ma kin sani. Most of you kuma za ku yi ku gama ba za ki samu mijinki a gida ba. Kina shiga gidanki shikenan kin zama maman maman wane. Da Allah mu kiyaye, ana barin halas don kunya. In mutane ba za su fahimta ba, ke ki rufa ma kanki asiri. Akwai abin da ake bari halas ne amma ake bari don kunya. Misali yanzu ni tunda na taso a rayuwata ban taba ji ana ce ma wani Ludu ba, a ce gashi wani sunan shi Lut. Kuma Lut mun san sunan annabi ne, ya inganta, ya halasta ka sa. Sunan annabi ne. Amma saboda aikin mutanen shi ga yanda muka taso mu luwaɗi Lut muke ce ma abin, shikenan gaza kaza, yanzu baka isa ma ɗanka ba saboda baka sanya halin da ɗanka zai zo taso ba, don haramun ba ne. So apply that wannan abin to issue ɗin abubuwan ki. Ba dole ba ne sai kin sa lecture for now. So ki haƙura tunda dai ga mutane neman ka suke da abu kaza. Amma dai magana haramci shi nake shi muhalli shayin ɗin bidiyon nan kenan, magana haramci ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Mata, in kina da miji ki sa mai lecture, wallahi ki barbaza, ina gaya miki kai wallahi ki in yana so ki je ki huda kunne, in ana goma ki wallahi. In yana so mijinki ne ma ki huda mai hanci, in lokaci in za ki fita, in za ki cire, shikenan kawai. Allah ya ganar da mu dai kawai, Allah ya sa mu ɗalibi ta ba. In ba kai matanka ba mu tsaya matan mu sun yi a gida ba, tsoro mata suke ji. Ba ga mu sun yi a gida ba a banza ofi, kuma zaka je ka ga aljihun baya ma suna yi, kana ji kuma abin na baka sha'awa.
Ba haramun ba ne. Na menene wannan mu dinga takura ma kanmu ba gaira ba dalili? Kawai kawai saboda abin da muka taso muka gani. In kuma da wanda yake ganin haramun ne ya kawo min dalili, da nan zan zo in soke magana ta in janye.